Cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Yau kuma sashin ya ziyarci Malam Sha'aibu Haruna, wanda ya rungumi sana'an yin tukwane na ƙasa daban-daban, inda ya shaida wa shirin Gani da Ido muhimmancin wannan sana'a tasu. Ga da yadda zan tamu ta kasance tare da shi.
Eh, to ni na tsinci kaina na samu iyayena suna yi tun ba mu fara koya ba, har muka zo muna koya, muna koya, muna cewa ba za mu yi ba, muna cewa ba za mu yi ba, wata nan mu gudu a kamo mu ya haɗa kai, har muka koya da muka saba, kuma har muka fara yi muna mara kyau, har muka fara yi mai kyau, kuma har yanzu gashi muna yi.
To ya kai ka koyi sana'ar?
Eh, na yanzu ne kuma sana'a saboda na taso na gani a gidanmu kowa yana yi. Zan kai shekara 45.
Shekara 45 daga lokacin da ka koya?
Yawwa, zuwa yanzu ba zai kai 45, saboda da ba na yi, da farko ba na yi, daga baya na koya. Yawwa.
To a gashi yanzu ka koya har ka iya, inda kun ma buɗe wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen wuri inda kuke wannan. Za ku kai mutum nawa wanda suke cin abinci a wannan wurin?
Yanzu gaskiya mutane ke cin abinci a nan gaskiya suna da yawa, domin akwai lokacin da za ka zo ka samu mutane sama da 50 a nan, da masu sayarwa da masu siya da masu yi. Amma yanzu gaskiya sai yanzu sun ragu, saboda yanzu ba a zuwa kamar da yanzu. Ɗaki huɗu da gani yanzu mu kenan yanzu, saboda wurin ya riga ya matse, kowa ya zo ba gun da zai yi, haka zo mutum ya koma wani gurin. Yanzu duk sun koma ƙauyuka suna yi, saboda ba gurin yi a nan yanzu, saboda wasu masu gurin suna sayarwa. Ka san aka ce maka abu na gado ne an raba kowanne, to wasu ba sa yi, to suna sayarwa.
Kana nufin wannan wurin wurin gado ne?
A'a, kamar wanda muka siya da, ai gona muka siya muka raba kowanne tun lokacin iyayenmu. Kaga wasu sun rasu, kaga sai mu. To wasu iyayen su dama suna siya suna sayarwa ne, to su da su haka zuwa raba gado, to shine gadon wasu suke sayarwa, shine ya koma haka.
Gashi mun zo kuna kan aiki inda kuna gina ƙasa a mai da shi tukwane. Na san masu kallo da sauraro za su so su ji yaya ma ake gina ƙasan nan, ko in ce ya kuke yi har ku mai da wannan wato ƙasa ya zama tukwane.
To ne wani ƙasa ya zama tukwane, muna zuwa mu ɗauko shi a daji ɗayan, amma kuma akwai nisa, dan sai kawo mai giginya muke ɗaukowa.
Kana nufin aka kuke ɗaukowa koko?
In kana da mashin za ka je, in kuma za ka iya biyan kuɗin mai keke napep, in ya ga zai je sai je ɗauko maka.
To ita ƙasan da kuke amfani da ita kowace irin ƙasa ne, koko ita ƙasan da ake ginin tukunya daban ce?
Eh, to da kowace ƙasa ana yi ta haka ne, ai da mu je can ba, kun ka ga nan da ƙasa. To ba ita bace, ba kowace irin ce muke da ita ba. Yawwa, mai ita dama daban take dama.
To bayan kun yi ƙoƙari kun zo da ƙasan, yaya kuke yi har ku mai da ita ƙasa, ku mai da ita tukunya?
In muka zo da ita ƙasa nan gun, muka shanya ta ta bushe, sai mu jiƙa ta a cikin, mu samu tukunya, sai mu sa a ciki, sai mu sa ruwa. Mu jiƙa ta, in ta jiƙu sai mu samu wani kuma daban, kuma wani gari kuma daban da ake cewa yumɓu, sai mu sa a ciki, sai mu cuɗa, sai mu curi curi kamar bulo bulo haka. Ka gani ma ai wajen wannan suna yi.
Gashi nan kuna yi.
Yawwa, to haka muke yin shi. Yawwa, in ya kwana sai kuma zamu kama rufa tukunya kamar da ga yana yi na kaɗan nan, to shine ya kwana kenan. Yawwa.
To bayan ya kwana, na ga kun haɗa gagarumin wuta. To shi wannan wutan me ake yi da shi?
Wannan wutan shi da ake cewa tuya. Tuya kenan. Yawwa, in ka gina tukunya in ta bushe, kai mata wannan fentin, ko fari yake so ko ja kake so, to sai ka je ka ɗebo wannan yayin, ka gan shi a yi. In ka je ka ɗebo shi a daji, sai ka je ka sai itace, ka gane? Sai ka shimfiɗa a ƙasa, sai ka sa icen a sama, sai ka sa tukwanen a sama, sai ka je kuma ka siyo ciyawa a daji, ka ga ciyawan nan da muke siyowa, ka ganta ko? Sai mu je mu siyo ta, sai mu rufe ta kuma gaba ɗaya haka. Sannan
To idan ba a toya ta ba, kana ganin cewa aikin bai yiwu ba ne koko dai?
Eh, to in ba toya ta ba, ba ta ɗauki ruwa ba. Eh, saboda dama ɗanya ce, ƙasa ce dama ai. Kaza kuwa ka san kuma in musu ya wuta ba, kaga ɗanya ce. Yau kana sa ruwan duk zai awa ɗaya ko rabu da shi kenan. Amma in aka toya ta, wani ya ina Allah ya nufa. Yawwa.
To wannan sana'a taku na gina tukwane, ta iya wasu daga cikin matasa su yi tunanin kamar sana'a ne wanda wato na dattijai, wanda kuma ya samo asali tun daga zamanin iyaye da kakanni. Sai ga shi Allah ya sa ku kuna yin shi a cikin birni tsakiyar Kaduna. Wani ƙalubale kuke fuskanta sakamakon cewa an ƙirƙiri tukwane na ƙarafuna daban-daban, ko kuma gashi har yanzu kuna nan kuna irin na da ake?
Eh, to ka san shi ake cewa kin Allah ya ɗaga bai hana shi abinci.
Kuma rabonka baya ɗaya maka. Amma yawancin al'amuran yanzu ya riga ya canza mana fiye da da. Kaga da ba roba, ba aluminium, ba holo ko sai tukunyan ƙasa. In mutum ma tukunyan ƙasa za a samu shi. In za ka sa ruwa, tukunya za ka sa. In za ka waina ma haka zai ka sai tandan waina. To yanzu akwai tandan waina na holoko, akwai jarkoki na ruwa na robobi, kaga ga sanan. Haka rage mana ƙarfi ma. Na haka yanzu babu babbar tukunya ana sai ƙanana. Yawwa, saboda su kansu yanzu masayan ba inda da bane. Yawwa, shine. Masayan ba inda da bane yanzu. Yawwa.
To yanzu yaya tukunya yake abinci, in za a girka abinci da tukunyan ƙasa da na kwano, za ka iya bambanta mana?
Eh, in dai ka san tukunyan ƙasa, ka san tukunyan kwano, in ka sa mutum ka san akwai bambanci. Domin tukunyan kwano yanzu ya daɗe, in ka sa abinci tukunyan kwano yanzu zai zafi, zai tafasa, ba zai kai awa 1 ba zai tafasa abinci ma gaba ɗaya ma wani awa 1 ma an kwashe shi. To tukunyan ƙasa gaskiya zai wuce awa 1 kafin ya tafasa, kuma haka ji ina ƙanshi fiye da tukunyan kwano. Kuma kamar ga a ce tukunyan ƙasa ka yi tuwo ta kama tukunyan da wuya, amma ga wannan ka sake da shi ma zai ƙone a tukunyan saboda kwano.
Nakan ji wasu daga cikin dattijai sukan ce idan za a yi abinci ba a tukunyan ƙasa suke ba, ba sa iya ci. Me dalilin da yasa wasu sun fi son miyan tukunyan ƙasa?
Dalili, saboda miyan tukunyan ƙasa shi yake ga maka jama'a, tukunyan ƙasa in dai za ta dahu, za ta dahu yadda ake santa, ko miya ce shi bayan awa 1 kafin ta dahu ka ji cikin daɗi. Amma tukunyan kwano na ga maka rabin awa ma wata tukunya ta dahu. Kai dalili kenan.
To a yanzu gashi yanzu an samo fridge. Kasancewa an samo fridge, ko kuma kuna kirkiran randuna daban wanda a da an sa randa a sa shi ruwa a ciki domin ya yi sanyi. To zuwan fridge baya kawo naƙasu na wannan tukunya, randuna da kuke yi?
Eh, tabbas ya rage mana fawa sosai ma kuwa. Shi da kuma shi da yake kowane da rabon shi, kuma an da kana da rai to ba ka da rabo wurin Allah. Amma tabbas ya rage mana ƙarfi, tabbas.
Kakan yi kaman randa nawa a rana?
A rana, to ka san aikin namu zuwa zuwa ne. Dan haka wani kaga dai ka gan shi dai sun saba suka fara. To wasu wani zai yin 20 ɗan ƙanana, wani zai yin 15, wani kuma zai yin 12 ma itashi.
To wani irin ƙalubale kake fuskanta a gurin wannan masana'anta naku?
Yanzu gaskiya ina da yawa. Haka na farko, ba mu da gurin yin aiki. Kuma na biyu, sannan ƙasar da muke ɗebowa yanzu dole ne ma yanzu ya kai ga wani gun sai ka siya, tunda ba gona ka ba, tunda gona ce yanzu wani gun sai ka siya, shine kawai, yawwa.
To duk abin da kaga an ce akwai ƙalubale, to akwai nasara.
Akwai nasara.
Wani irin nasarori ne ka samu sakamakon wannan sana'a?
Zan samu gaskiya suna da yawa, domin ka gani yanzu ban dogaro da kowa, ina dogaro da sana'an nan in ci in sha har ma in ba wani. Ina da gidan kaina, ina da komai, yawwa.
Duk da wannan sana'a?
Yawwa, alhamdulillah. Shi ne taimaka ba yaron da zai zo ya yi kwana 20 bai samu kuɗi ba yana aiki, amma can gida suna yi har yanzu, yawwa.
To matasa masu raina sana'a, da fatan za ku dawo ku rungumi sana'a domin ku zamo masu dogaro da kawunanku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.